Ubangiji Allah ya kare fada, Ubangiji Allah ya kata, amma kuma a tashi a kai. Idan kuma ka ce kana jira bugu ka wahala saboda
Ga damben nan dai an taka, dambe ne na naira 30,000 wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, tsakanin shi Dan Gosha na ɓangaren kudu, sai shi shagon a aljanin Dogon Fijo daga ɓangaren arewa Jamus. A shagon Dogon Fijo, shagon Dogon Fijo shine mai jar baza, shine mara fula, shine mai safa ɗaya a kafansa, shine daga ɓangaren arewa Jamus. Sai shi Dan Gosha, Dan Gosha shine mai fular baza, shine mai hulan saki a kansa, shine mai safa uku a kafafunsa, shine daga ɓangaren kudu. Ga damben nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, ƙarfe 4:30 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Ga dambe Isa Mai Naman Shanu Huci, jihar Sokoto, wanda ya koma Ghana da zama. Ka sa idonka akan wannan dambe. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, kai dambe wallahi.
Allah tura ba waje la hawla fi sha'atillahi, wallahi ya ci shi, wallahi sai ka da gaske. Idan ka ce kana da bugu ka wahala, saboda sai an buga ake samu.
Babu kokowa, ba gidan su kallo ba ne.
Wallahi ba runguma, ba runguma, a biya makallata, kada ku mata kuɗin dan mana mai dambe. Idan kuma ka ce kana jira bugu ka wahala, Allah, wato tsakanin kudu ne da Jamus ake wannan dambe, wato kura ne kuɗin biyu iya ice. Idan kuma aka ce kana jira bugu ka wahala, saboda sai an buga ake samu. Lokaci na tafiya madamata, lokaci na gudu, lokaci na gudu, sai an buga ake samu. Wallahi sai an buɗe idanu, babu jira, wallahi sai an buɗe ido. Idan kuma aka ce kana jiran bugu ka wahala, saboda sai an buga ake samu. Wato dambe kuɗi ne ake bugawa a wannan gari na Ogere, gidan Dan Malikin muta Argungu da ke nan cikin garin Ogere. Abiya, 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 babu jira, wallahi cikin dambe ne. Gaba mana ya ake, wallahi kudawa ga naku.
Dan Gosha yana kai farmaki mai kyau a daidai wannan lokaci. Ga dambe nan dai.
Alƙali ya busa, ya busa, ya busa, ya busa, ba faɗa ba ne, ba bure ba. Idan alƙalin to wallahi babu ta cikin dambe. Allah sai ka buɗe ka.
Dan Gosha yana fuskantar ƙalubale a wannan wasa, inda wannan ƙaramin yaron yake kai masa farmaki fiye da zatanka. Ga dambe nan dai. Wallahi Dan Gosha fa, Dan Gosha fa a damben nan fa yana ganin ƙalubale a wannan dambe, inda nake ganin Dan Gosha sai ya cire zuciya da sauran fushi a wannan dama. In ba haka ba, komai yana iya faruwa, komai yana iya kasancewa. Alƙali ya ce a tsaya a sha ruwa, a tsaya a sha ruwa. Yara sun yi dambe, sun yi dambe sosai. Shawarwari da ba da gudunmuwa ta gaugawa tana ɓangaren kudu ana ba Dan Gosha, inda ake ganin wasansa ba wasansa ba ne. Wasan da ya yi yau duka ba wasan da Ɗan Gosha yake yi ba ne. Wasan ya riga ya canza masa gaba ɗaya, ya zama masa wani iri, inda ake ba sa agajin gaugawa da shawarwari irin yadda ya kamata. Ga Bahagon Ebola na ɓangaren kudu, inda shi ne kusan jagora a ɓangaren kudu, suna ba da shawarwari yadda ya kamata. Ga damben nan dai, za su dawo turmi na biyu. Inda shi Ɗan Gosha yaro ne mai lokaci, yaro ne mai zamani wanda Damben Ogere ya riga ya aure shi, wanda tun zuwansa ba za a ce ya faɗi ba. 'Yan yaran Gurmaɗa, matasa da na ɓangaren Jamus, ba abin da yake musu bayan yana azabtar da su, yana azabtar da su fiye da zatonka. Yaran gaba ɗaya sun kullata shi, sun sa shi a zuciyarsu, kowa san yake ya fi Ɗan Gosha, kasancewar shi ne za ka bugu ka samu kuɗi a cikin garin Ogere. Duba da ya buge abokinka ko kuma ya buge masoyinka, dole kai ma ka ci gaba da so shi a gaba, kana son ka buge shi. Akwai masoyansa daga ɓangare iri-iri inda suke ta sa masa kuɗi, suna son kowane lokaci dai a ce Ɗan Gosha ya samu nasara. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, an dawo turmi na biyu tsakanin shi Ɗan Gosha da shi Aljanin Musan Kaduna, inda ake buga dambe ƙarfe 4:45. Isa Mai Naman Shanu Huci, jihar Sokoto, wanda ya koma Ghana da zama. To ka sa idonka a wannan dambe, gwaninka ne yake da jar baza, shi ne yake da jar baza. Yaro ne shi ma mai tasowa, yaro ne mai kyau wanda faɗuwa ba ta san shi ba da ra'ayin shi bai cika faɗuwa ba. Ga dambe nan dai, Ɗan Gosha, Ɗan Gosha shi ne yake da hulan saƙi a kansa, shi ne yake da ɗanyar hakin baza, shi ne daga ɓangaren kudu. Dawo su dai bayan sun riga sun dawo, kowa ya riga ya natsu. Da alama shi Ɗan Gosha ko an riga an ba shi shawara ne, an ce ya daina kai dambe saboda kudawansa, fans ɗinsa gaba ɗaya sun ga dambe Ɗan Gosha ya riga ya canza bayan da yake dambe. Ɗan Gosha ya riga ya dawo hannun daman mai kallo, ya riga ya kora abokin dambensa ɓangaren kudu, inda ko gata za a yi masa, kafin a kai masa gata ya riga ya kai. Damben dai ana cikin turmi na biyu har yanzu.
Ake fafatawa targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare fata, Ubangiji Allah ya gata, amma kuma a tashi kai doktor gare ayi wani dambe babu jira. Idan ka ce kana jira bugu ka wahala saboda wato Alhaji mai kasa kasa.
Kai dambe, to Ɗan Gosha fa ya tasuwa. Ɗan Gosha, Ɗan Gosha ga yana kai farmaki. Dambe ne na naira 30,000 da ake bugawa tsakanin ba sa hannu a ido. Aljanin Bahagon Musa, kana sa hannu ba tsokanar ido. Kada da kace Ɗan Gosha, Ɗan Gosha, kai dambe, ga dambe, kai dambe.
Sai ka mura ka lokaci na tafiya, wannan dambe lokaci na gudu, cikin dambe ne lokaci na tafiya, lokaci ya yi a sha ruwa, a sake dawa dambe, a sha ruwa. Wato
Kai, karɓi da shawara kowa inda ya ka. In dai ana yin dambe da aka ba shawarar ka haka kai haka. Ga hili na mutum bai buga ba.
Shagon ka cika hannunka, Bahagon Uwa duka cika hannunka.
Yawa.
Shagon ka cika hannunka, Bahagon Uwa duka cika hannunka.
Eh, ko shi ne za a muku cin layi. Da haka ko buga aljihu ne ka sa ku kama jikin ku.
Shehu na Isa Kasa wala uba la hawla fi sa'atillahi. Wallahi, wallahi cikin dambe ba jira, alƙalin tsakiya ka ake jira. Lokaci na gudu, lokaci yana tafiya, alƙalin tsakiya.
Minti ɗaya ne ba iya cika mana hutu da
Minti 1 ake jira ya cika.
Ake duba.
Wato ta lokaci yana gudu, lokaci yana gudu, ta lokaci yayi.
Eh, kaka ga laifi ne, yana kan aiki ne daidai, kaka ga laifi ne. Ku kuka ce
A bari lokaci, a bari lokaci ya
Bismillah, wannan dambe, wato ga dambe lalle akwai dambe gaba, wato akwai dambe gaba, saboda haka a biya makalata faɗuwa guda ce, kuɗin dambe na mai dambe Alhaji mai kato kato ka sai da ruga wannan dambe.
Ga dambe nan dai ana cikin turmi na uku tsakanin shi Ɗan Gosha mai hulan saki a kansa, sai shi Wale Aljanin Dogon Musan Kaduna.
Shine mai jar baka, shine mara fula a kansa, shine daga ɓangaren arewa Jamus. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman da Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Ubangiji Allah kare faɗuwa, Ubangiji Allah kata, amma kuma a tashi kai na BC. Kai, shagon PC, kai.
Ga damben nan dai.
La hawla fi sha'atin lahi. Wallahi ga damban nan, na nesa ga bulo kai kallo, na nesa ga bulo kai kallo, targaɗe kai ya Ubangiji Allah kare ba ta tafi faɗuwa, Ubangiji Allah ƙawata, amma kuma a tashi a kai can ne.
Dan Gwasha, Dan Gwasha yana kai farmaki mai kyau. Ba gidan Sagalo ba ne Dan Gwasha.
Ana ciwa, ana ciwa, ana ciwa, wani damba, ana ciwa, gaba mana, ka zama ka kai ba ka tambaye shi, ka tambaye shi da hannunka, wallahi sai ka buɗe idonka, ai tare, ai tare mana, ya aka yi haka, ana ciwa, ana ciwa, ana ciwa, gaba mana. Ba tana cikin damba ne, Cikin damba ne.
Kada be. Ga damben nan dai.
Gaba mana, wallahi da ka ji babu daɗi, ko gaba ne ko ka shiga da gudu, ana ciwa wani dambe.
Ga damben nan dai. Kada be.
Oda, oda, ba tara, ba tara, ba tara, one play, one play. Cikin damba ne, a ci gaba, cikin damba ne. To, wallahi babu.
Dan Gwasha san yake ko da ƙarfin tuwo sai ya kawo wali.
Idan ka ji babu daɗi, Wani ko ka shiga da gudu, ana ciwa, sababana, ai ta ƙare awa maza ma taushe. La hawla fi shatin lahi. Baushe, baushe, ana ciwa, ana ciwa. Gaba mana, ka tambaye shi kai ma, ka tambaye shi za a hannunka, babu jira, babu jira, wallahi babu jira.
Kai, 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 kai.
Ana ciwa, ana ciwa, la hawla fi shatin lahi. Adu mana, ana ciwa, ana ciwa, ana ciwa, la hawla fi shatin lahi. Ga ba ku da gaskiya. Kai, kai, wallahi ba ku da gaskiya. Kai, ka kuma da mana mana. Ya kai shi ku ya ku. Ya ba ku da gaskiya. To da bani lokaci ya yi bari ba ba.
Dan annabi kowa ya haƙuri, mu da ɗan kallo da ɗan damben mu dukan mu. Don Allah kowa ya haƙuri.
Shagun, shagun, la hawla fi sha'atin lahi. Ga ce kuna kallo targaɗe kai ya Ubangiji Allah kare fata, Ubangiji Allah kata, amma kuma a tashi kai. Wato babu wani shi ke da Kuma kura uba kura ne kuɗa biri ɗaya ce wallahi.
Ga damben nan dai.
Wallahi kura ce kuɗa biri ɗaya ce. La hawla fi sha'atin lahi. Kai.
A buga dan nan bai da kyau da kun buga.
Wallahi mai gida Shehu Ade, Shehu Ade. Abiya, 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 shago, la hawla fi sha'atin lahi. Ga damban nan kura ne kuɗa biyu ya ce, la hawla fi sha'atin lahi.
Bahagon Ondo ya halaka Shagun na Minista yanzu yanzu a damben kuɗi da aka samu su yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki Argungu a cikin garin Ogere.